Son koke sun yi yawa daga wurin 'yan kasuwanmu na nan Jalingo, watakila har da ƙauyukan Jalingo, watakila ma bayan nan Jalingo da ƙauyukan Jalingo akwai wasu garuruwa ma akan samu irin wannan. A wannan yanayi da ake ciki na kulle, 'yan kasuwa ba sa kyautawa, ana kukansu. Kaya wanda farashinsa asali bai wuce naira 100 ba, sun mai da shi 250, 300 ko wani abu mai kama da wannan. Gaskiya su ji tsoron Allah, bai kamata su yi wannan ba. Allah na son mai sauƙi, kuma gwargwadon yadda za su yi wa mutane sauƙi, su cusa farin ciki a cikinsu, gwargwadon yadda Allah zai ji daɗinsu, gwargwadon yadda Allah zai ji daɗin bawansa, gwargwadon yadda albarkansa za ta yawaita. Yanzu 'yan kasuwanmu ba sa son kasuwancinsu ya bunƙasa ne? Abubuwan nan fa wurin albarka ne, albarka ne lamarin. Idan Allah ya sanya wa kasuwanka albarka, nan da nan sai ka zama to miloniya, al'amuranka su faɗaɗa. Idan kuma ka ce ɗaya hanyar za ka bi na ƙuntatawa bayin Allah, idan Allah ya ɗauki albarkansa sai ka yi ta wahala, to al'amura su kasa yiwuwa. Ta yiwu sai kuɗin sun taru lokaci ɗaya, wata ja'iha, wata musiba ta zo, ko wasu ɓarayi ko wani abu, Allah ya sauƙaƙe. Saboda haka 'yan kasuwan mu a ji tsoron Allah, a nemi yardar Allah ta hanyar daɗaɗa wa 'yan uwa. Muna fata Allah ya taimake mu. Wannan karatu namu Allah ya ƙara fahimtar da mu shi, ya amfanar da mu shi, kuma irin hali da ake ciki na wannan musiba ta annobar corona, Allah ya yaye mana wannan lamari. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya raba mu da 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram, 'yan fashi da makami, 'yan garkuwa da mutane. Muna fata duka ma'aikatanmu, jami'an tsaronmu, Allah ya ƙara cusa musu kishin al'ummarsu da ƙasarsu, ta yadda kowa zai yi aiki da za a yaba. Muna fata Allah ya taimake mu. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.